Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da ake biya a sai data 1 gig a ₦188. Haka fi mu ce kada da bidiyon da ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka nuna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all. Sannan ka like na wannan bidiyo idan da dama kai share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, da lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Da farko ka shiga cikin dialer na wayarka kamar haka. So bayan ka shiga cikin dialer, sai ka zo ka rubuta wannan code din, sai ka sa *121 sai hash, sai ka kira akan layin ka na MTN. So bayan ka tura, so ga options nan wanda suke bada offer mai kyau. So na farko muna da Top Deal for Me, na biyu kuma muna da Data for Me, so na uku dai muna da Bus for Me, na huɗu muna da Smart Data. A cikin wannan options din, insha Allah duk wanda ka jarraba zaka dace. Misali, bayan danna akan a Top Deal for Me option na ɗaya, so gashi kamar haka. Shi kuma ya ce wannan zai ba mu 33 gig da kuma za mu kira na tsawon minti 10, so a ₦6,500. Amma mu ba wannan za mu samu. Misali, sai na akan zero na back kenan, sai na koma akan Data for Me, wannan ita ne zan nuna mana ita. So da kuma Smart Data ɗin nan. So misali zan danna akan option na biyu, a misali an je option na huɗu, wato Smart Data. Shi kuma za ku ga ya bani daily ne, amma kai idan ka gwada za ta iya baka options mai kyau. So misali ni kasance na ci zan nuna mana hanyar da za mu sai data wani a ₦188. So misali idan na danna akai kamar haka, so ga nan kuma daily offer ne, wannan naira za a bani 4 gig 0.5 a ₦1,000. So kaga wannan ita ma offer ce mai kyau, amma a rana ɗaya take expire, 24 hours za ta je na aiki. Misali idan na danna akan zero kamar haka, so bayan na danna akan zero, misali na ƙara yin back kamar haka. Bayan na yi back kamar haka, so zan danna mai akan Data for Me, wannan ita ne zan muna bayani akan yadda ake sayan 1 gig a ₦88. So zan danna akan option na biyu, wato Data for Me. So kamar da gani, ga nan option na biyu suka ce za su bani 4 gig a ₦7,500. So idan na shiga cikin calculator na wayana na buga lissafi, 188 sau 40, so za ku ga ya koma ya kama 7,100, za ku ga ya kama 7,520. So amma 7,500 za ku biya. Kaga data ne mai arha sosai, duk wani ya kama 188 kenan. So misali sai ka zo ka loda kati na wayarka, sai ka shiga cikin ka loda ma layin ka kati, layin nan da aka yi sai wannan datan, sai ka zo ka loda mai kati na ₦7,500. So ka tabbatar ka loda katin 7,500 kamar yadda na wannan yake, ga kati na 7,500. So bayan ka sayi wannan katin, sai ka zo ka clicking na wannan code din kamar haka, sai ka zo ka sa wannan code din na sayan datan kenan, *121, sai ka sa *2 sai hash, sai ka danna wannan code din kamar yadda kuke gani, sai ka danna kamar haka a layin ka na MTN. Bayan ka danna kamar haka, so ga hannun, sai ka danna option na biyu, wato get for 40 gig na datan nan a ₦7,500, sai kana akan options na biyu kamar haka. Ka danna akan option na biyu, ga hannun, ga yanayin tsare-tsaren su nan. Misali idan zaka sayi wannan datan, za su baka 20 gig ne a farko, sannan kuma za su kara maka da bonus din 20 gig. Misali idan ka siya, so actual abin da za su baka shine a 20 gig, so akwai bonus wanda zai in ka hada shine zama 40 gig, sannan kuma ta expire kwana 30. Sai ka danna akan activate nan, option na ɗaya kenan. Ka danna akan activate, za ka ga yayi maka activation. So ga nan sun bani 40 gig. So kamar da gani, ga nan, ga kuma lokacin da ta expire. So ga nan wannan ta shigo. Yanzu da za mu duba balance, za mu ga data mu ta shigo 40 gig. Sai mu duba balance din data misali kamar haka. Misali *323 sai *4# a layin mu na MTN, sai mu kira. So bayan ka kira kamar haka, za ka ga wannan data taka. So ga 20 gig a farko, ga kuma a bonus shi ma 20 gig, 24 gig. So kun gani har da ma wani ƙarin bonus, a ya fi 40 gig, 44 gig kenan ma. Sun ƙara min da bonus har 24 gig. Wannan ita ne wanda ka sa 20 gig, ga kuma bonus 24 gig, in ka hada ya zama 44 gig kenan. So wannan data ne mai rahusa, ko dai Smart Data din ko kuma Top Deal for Me ko kuma Data for Me. So in ka bi wannan process din, gaskiya ka samu data mai araha ta hanyar amfani da wannan code din. Idan ka da wannan bidiyo, ka dan sharing domin al'umma su kalli wannan bidiyo su amfana, su rage wannan da data da ake ciki. Sai da ma da ku a bidiyo na gaba.